Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko Kishiya, kashi na biyu. 5 years ago. Da gudun tsiya suka sunna hancin motocin nasu cikin unguwar Farawa, layout da ke opposite ɗin gidajen 'yan majalisar Kano. Cike suke da shauƙin farin ciki, musamman Dr. Jamil, wanda ya fi kowa zumuɗi kasantuwar baya ƙasar lokacin da aminin nasa ya aure. Ɗagowa ya ce, "Kai Makabili, har yanzu ba mu zo ba ne?" Murmushi wanda aka kira da Makabili ɗin yayi lokacin da suka ci wani uban birki ya ce, "I'm sorry Ogasa, mun zo. Na ga ka matsu mu zo, kaga amaryar Moha ɗin nan." Duka ya kai masa ya ce, "Kai fa baka da kirki, kawai so nake na ga kiwon Moha, ka san shi da careless wallahi. Na matsu dama na ga wannan ranar." Murmushi ya ce, "Ka ji ka fa, ai ba a nan abin yake ba." Waya ya ɗaga ya kwaɗa masa kira, babu ɓata lokaci ya ɗaga ya ce, "Angon Fauza, to muna neman izinin shigowa gidan naka." Dariya yi ya kashe wayar ya buɗe motar ya fito. Shi ma Makabelin ya fito ɗaya motar. Haka suka fi fito daidai lokacin da aka buɗe ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin. Sai yake da dogon rigar bacci a jikinsa. Tafawa suka yi suna dariya da murnar ganin juna. Jagora ya masu zuwa cikin gidan, tun daga tsakar gidan ya fara kwala mata kira. "Fauza, Fauza, kina ina ne? Muna da manyan baƙi." Fitowa ta daga ɗakin daidai lokacin da suke shigowa falon. Carab idan sai faɗa tsakiyar nata lokacin da take sakin wani ƙawataccen murmushi. Wani irin lugude zuciyarsa ta shiga yi tare da haɗuwar wani electronic shock a dukkan sassan jikinsa. Da ƙyar iya ɗaga ƙafarsa zuwa cikin falon. Ya zauna a saman kujerun da suka yi wa falon gifta. Ta shiga kicin ɗinta ta haɗo masa kayan drink, kasancewar yanayin zafi ne a lokacin. Ta zauna kusa da mijinta tare da faɗaɗa murmushinta da yake ƙara mata kyau, lokaci guda yake ƙara jefa Dr. Jamil a cikin wani baƙon yanayi da bai taɓa fuskanta ba a rayuwarsa. Cikin sassanyen muryarta mai daɗin sauraro da sanya kasala ta ce, "Sannun ku manyan baƙinmu, ina gajiya, ya hanya? Ko da yake dakta ya kamata a tambaya hanya, shine bako a gurina, shi kan Makbele ɗan gida ne." Wasu irin ƙwayoyin halitta ne ya ji suna yawo tun daga yatsun ƙafarsa har zuwa ƙwalwarsa. Nan da nan zuciyarsa ta shiga bugawa da ƙarfi. Makabila ne ya amsa mata da cewa, "Amarya, ba kya laifi, kin ɓoye angonki. Yau dai ga babban kifi na kamo a komata, Dr. Jamil kenan, amininmu, uban gidanmu kuma ɗan uwanmu." Ajiyar zuciya ya tattaro nutsuwa ya rinka ƙoƙarin sawa kansa. Suka gaisa da ita cikin wani irin yanayi da shi kaɗai ya san sa. Sanda suna magana baya son ya ji ta yi shiru saboda daɗin da muryarta take yi masa. Ga wani irin shi'umin kallo da yake binta da shi. Ji ta baki ɗaya ta takura, da haka ta miƙe ta shige bedroom ɗinta bayan ta serving ɗinsu da abinci kala-kala masu rai da motsi. Na suka ci gaba da firarsu ta aminai a yayin da wani ɓangare na zuciyarsa ya tafi tunanin bakon yanayin da yake ji game da matar amininsa kuma yaronsa Muhammad. Miƙewa ya a kasalance ya ce, "Mun ga amarya Moha, Allah ya sanya alkhairi, ya sa mu dawo barka." Murmushi ya ce, "Amin ya Allah, muna godiya da ziyarar ka 'yan labai." Murmushi ya kawai ya zira hannunsa aljihu ya zaro rafas ta 200 ya ajiye a saman firij ya ce, "Ga sha baiwa amarya." Godiya masa suka fita, ya raka su suka hau mota suka tafi. Wannan karam shi da Paswali ne a motar, shi kuma Makabeli da journalist. Tunda suka taho ya ɗaga kansa sama yana kallon saman motar, zuciyarsa na kai kawo tsakanin ƙirjinsa da gidan Prof Moha. Sauran zabura yana karanto addu'o'in tsari daga sharrin sheɗan da zuciya da suke neman jefa su cikin bala'i. A haka suka ƙarasa inda ya ajiye motarsa, ya ɗauka ya nufi gida, inda ya tarar da matarsa Amina da ba su shige shekara 3 da aure ba, ta yi kwalliya tana jiran dawowarsa. Murmushi ya sakar mata wanda iyakar bakinsa ya tsaya, saboda a zahirance bata yi masa kyau ba, bata burge sa kamar yadda Fauza Moha ta burge sa ba. Ko da dare yayi haka zuciyarsa ta rinka zafi da kaisa inda bai kamata ya je ba. Wani irin so da ƙaunar matar abokinsa na neman hana sa bacci, karo na farko a rayuwarsa. Da soyayyar wata ƴa mace ta hana sa rintsawa, kuma soyayyar ma ta matar aure, matar abokinsa. Tashi ya shiga zagaye ɗakin, zuciyarsa cunkushe da tunani kala-kala, tare da addar neman sauƙi gurin mai duka. Shi da kansa yake tambayar kansa, wannan wace irin jarabta ce? Wani irin abin kunya zuciyarsa take shirin sashi yayi? Me yasa zuciyarsa za ta so matar amininsa? Ganin tana shirin tashi ya sanya shi saurin shigewa toilet ya ɗauro alwala, ya tayar da sallah tare da faɗawa Allah damuwarsa da nufin ya kawo masa mafita. Tun daga wannan rana ya kama da matsananciyar ƙaunar matar amininsa, Har ta kai ya mayar da gidansa gidan zuwansa. Koyaushe yakan je, ko shi kaɗai ko shi da abokansu ko kuma shi da matarsa. Hankali, nutsuwa da tarbiyyarta ya sa kullum farashin ƙaunarta yake hawa a zuciyarsa. A dalilin mazajensa aminta mai ƙarfi ta shiga tsakanin Fauza da Amina. Wata 4 da auren Fauza da Moha, Allah ya azurta su da samun ciki. Nan fa kulawa da tarairaya ta ƙaru sosai. Moha yake kula da matarsa, shi kuwa Dr. Jamil komai ya jagule masa. Son Fauza kullum ƙaruwa yake a zuciyarsa. Yayi yayi iyakar yinsa wajen yakice abin aransa, amma ya kasa. Haka da ya ci gaba da addu'a ta neman yayewar Ubangiji, amma ina, kamar ma ƙara masa ake yi. Ta kai ta kawo, koyaushe ya ganta sai yake jin wani matsanancin filin ɗinta yana bijiro masa. Dole ba dan ya so ba ya fara janye jikinsa daga gidansu saboda gudun rinjayar zuciya da ruɗin sheɗan. Watan cikin ta 9 daidai, cikin ikon Allah aka yi mata CS, aka ciro mata ‘yarta mace. Aka hidimar suna, yarinya ta ci sunanta Khadija. Shekara ta 1 da wata 2 ta samu wani cikin, shi ma CS ɗin aka yi mata. Wannan karam namiji ne, shi kuma sunan mahaifinsa ya ci, wato Muhammad. Bayan ta yi 40 ta ɗan fara samun ƙwarin jikinta, Moha ya nema mata admission a BUK. Ta fara karatunta inda take karantar Islamic Studies. Tun daga lokacin ya samu dama yakan hau a daidaita sahu, ya je makarantar ya tsaya a bayan inda Moha yake fakin don kawai ya ganta. Idan ku ya ga ɗan sahu ya kawo ta, wani irin kishin ta yake ji, sai ya ji kamar ya si mata mota ya bata, amma ba shi da damar hakan. Dabara ce ta zo masa inda ya ƙarshen shekarar 2015 ya sayi sababbin motoci 'yan yayi ƙirar Focus guda biyu, fara da maroon. Ya ba wa Moha maroon ɗin, ya ce gift ɗinsa ne na birthday, kasancewar ranar 23 ga watan Disamba ne birthday ɗinsa, shi kuma ya ba wa Amina farar. Ganin hakan ya sa shi ma Moha ya ba wa Fauza maroon ɗin. Karatunta yana tafiya yadda ya kamata, kuma tana fahimta sosai. Hankalinta ya kwanta, soyayya da kulawa sosai Moha yake bata, ita da yaran su biyu. Tana level 200 inda muke cikin 2016, wata ranar Lahadi da ba za ta gushe masa ba a rayuwarsu, daga ita har Dr. Jamil. Safiyar ranar ne Barista Muhammad Umar ya tashi da wani matsanancin ciwon ciki. Hankalinta ya yi ƙololuwar tashi. Waya ta ɗauka ta kira ƙaninsa ta faɗa masa kafin ya zo, ta ga zai jiga ta, don haka ta kuma ɗaukar wayarsa ta kira Dr. Jamil. Bugu ɗaya ɗauka ya ce mata, "Hello, my blood." Ya magana ce ta makale lokacin da muryarta ta daki kunnensa. Cikin tashin hankali ya miƙe ce, "What? Jira ni, ga nan zuwa yanzu." Kit ya yanke wayar. Ta koma ta zauna ta riƙo hannunsa ta ƙara fashewa da kuka. Lokacin da ya damƙe hannunta yana cije leɓensa da sauri, ta janye hannunta daga nasa jin bugun ƙofar tana buɗewa. Suka shiga gidan a tare ba tare da sun kalle ta ba. Suna shiga suka tarar da shi ya suma. Cicibar su suka yi suka fita da shi suka tafi asibiti. Ciki ta koma ta shiga haɗa kayan da take tunanin za a buƙata a asibitin. Gabanta yana ci gaba da faɗuwa. Ta gama shirya ta ɗauki wayarta ta sa lambar Dr. Jamil ta kira su har ta ringin ta katse, bai ɗaga ba. Shi ma Abubakar haka. Cikin tashin hankali ta shiga kiran duka layukan nasu, amma sai da ta yi miss calls ya fi 10 sannan Dr. Jamil ɗin ya ɗaga da wata irin murya da take bayyana tashin hankali. Ya mata sallama kafin ya rufe bakinsa ta ce, "Faɗa min dakta, me ke faruwa? Me yasa mijina? A wani asibitin kuke?" Da ƙyar ya aro nutsuwa ya sa wa kansa ya ce, "Ki yi haƙuri Ummu Hairan, ga mu nan tahowa. Na turo Amina mata taya ki zama kafin mu zo. Kar ki ce za ki taho, dan Allah. Ya ji sauƙi, yanzu za mu taho ma." Katse ce da cewa, "Na roƙe ka da girman Allah dakta, ka faɗa min me ke faruwa, wallahi jikina yana bani wani abu ya faru da mijina. Me kake ɓoye min ne? Me baka so na ji? Ka manta da cewa ni musulma ce? Na san da kaddara, please. Kar ka rufe min komai, ka fito ka faɗa min Muhammad ya mutu." Na am in kin pause. Katsewar yayi da sauri saboda rawar da muryarsa ta shiga yi, gudun ƙara tayar mata da hankali. Miƙewa ce da saurin gaske ta zare hijabinta za ta fita daidai lokacin da mahaifiyarta Umma da yayarta Hadiza da Amina da kuma 'yan unguwarsu da yayyanta maza suka danno cikin gidan nasu. Tsayawa ta yi sororo tana kallon su. Ta kasa ko motsin kirki har sai da Umma ta kama ta ta zaunar da ita cikin kula ta ce, "Ki yi haƙuri Fauziya, mun rasa Muhammad. Muhammad ya tattasa, Allah ya gafarta masa." Dafe kanta ta da yake mata juyi da ita hawayenta ya tsaya tak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa. Jikinta yana wata irin tsima.
Ci gaban labari. Wata ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ta ji an ci kwikwiye shi an ɗago tare da kamo Afan ɗin. Ya zaunar da shi a jikinsa ya ɗago ya ce, dama akan maganar karatun Hairan ne nake son na ji me kika yanke. Numfashi ta ajiye ta ɗago a sanye ta ce, ni kam ban yanke komai ba. Miƙewa da yaron a hannunsa ya ce, oke, akwai wata makaranta a nan Ring Road, zan je na duba ta, idan na gabata da matsala sai a kai su har Afan ɗin. Ita ma miƙewa ta ce, shikenan dakta, na gode, Allah ya ƙara buɗe, a gaida min da sista na. Murmushi ya fita, ita ma ta koma ɗakinta. Ta kwanta tana jinjina irin karamcin na Dr. Jamil. Haka awanni suka yi ta shuɗewa da kwanaki haɗi da makonni. Tafi-tafi maka tankari watanni, yau gashi har Fauza ta kammala kwanakin takabarta, wata 4 da kwana 10. Dare ranar kwana ta tana kuka, da safe kuwa ta yi wankanta ba ta yi wata kwalliya ba, saboda ita dama ba gwanarta ba ce ba. Amma fuskarta ta yi kyau sosai, duk da ta ɗan yi rama, amma hakan bai hana kyawunta fitowa ba. Ƙarfe 8 na safe a gidan nan ta yi ma Amina, dakta da kansa ya kawo ta, shi ma yau wani daɗi yake ji kamar an yi masa bishara, haka yake ji. Har cikin gidan ya shiga suka gaisa da su Umma da baba aka kira ta, suka gaisa ta ƙare masa godiya. Shiru ya bai ce komai ba, ita ma bata ce komai ba. Jin shirin ta yi yawa ne ya sa ta ɗagowa, aiko carab idanta ya faɗa a cikin nasa. Sauran ɗauke kansa ya tare da ajiyar numfashi ce, alhamdulillah Fauza, ina taya ki murnar tsallake wannan lokaci da kika, da fatan Allah ya baki ladar wannan ibada da kika yi, shi kuma Allah ya ji kansa ya sa ya huta. Allah ya raya mana waɗannan yara da ya bar mana. Amsawa ta da amin, ya kuma cewa dama ina son faɗa miki tunda Allah ya sa kin gama takaba za ki koma makaranta. Kasancewar semester ta yi nisa, saboda haka ki rubuto min abubuwan da kike buƙata. Kada kanta ta ce, haba dai dakta, ga ɗawainiyar sahairan da ka ɗauka, sannan ni ma na kawo tawa, da abin sai yayi yawa, balle ma bana buƙatar komai yanzu. Miƙewa ya ce, su Muhammad da Khadija ‘'ya'yana ne, dole na ne, bai kamata ki rinka kallon abin da nake masu a matsayin nauyi ba, ki kalle shi a matsayin haƙƙin ‘'ya'ya da yake kan mahaifinsu. Kin ga kuwa ashe dole ne a kaina Fauza. Na roƙe ki, ki daina raba tsakanina da yaran nan, wallahi a matsayin ‘'ya'yana na cikina nake kallon su. Kin san komai, ba sai na faɗa miki ba Fauza. Allah bai bani nawa ba, ko da matan lokacin da mahaifinsu yana raye idan na kalle su ina jin daɗi, balle yanzu da na roƙe ki. Please dan Allah. Kada kanta ta yi cikin alamun tausaya ta ce, insha Allahu ba zan ƙara ba, kuma Allah zai ba ku naku. Dakta ku ci gaba da addu'a. Murmushi ya ce, Allah ya sa Fauza. Hannu ya sanya ya zaro kuɗi da shi kansa bai san adadinsu ba, ya miƙa mata ya ce, ga wannan saboda zuwa makaranta ko wani abu zai taso. Kin karɓa ta yi ƙememe ya yi kicin kicin, ganin hakan ya sanya ta karɓa, ta yi masa godiya. Ya fita ita ma ta koma ɗakinta inda ta baro Amina da wasu daga cikin ƙawayenta suna ta fira. Zama ta miƙa mata kuɗin ta ce, kin ga dakta ya bani, dan Allah ki taya na godiya da ɗawainiya, Allah ya saka da alkhairi, ya bar mana zumuncin mu. Amina bata kawo komai a ranta ba saboda sanin halin mijinta da ta mutum ne mai kyauta, abin hannunsa bai rufe masa ido ba. Haka suka yi ne suna firar ta Amina, sai bayan magariba ya zo ya ɗauki Amina suka tafi har da Afan, kasancewar ranar Juma'a ce. Bayan ya cika hairan da kayan ciye-ciye da na wasa. Kwada suka tafi, firar ta Fauziya ce duk da Amina ita ta fara zunguro magana. Suna zuwa gida ko wanka kawai yayi. Ya sallar isha'i kasancewar sun biya restaurant sun ci abinci. Baya buƙatar hayaniya, da haka ya shige ɗakin sai kwanta. Rigingine yana tufka da warwara. Ya rasa gane wani irin so yake yi wa Fauza. Tun tana matsayin matarsa, matar abokinsa, har kawo yanzu da aminin nasa ya bar duniya. Shin da wace fuska Fauza za ta kalli abin? Wace irin fassara Amina za ta yi masa, ta yi wa Fauza? Wani irin kallo mutane za su yi wa lamarin? Tashi daga gadon yana zagaye ɗakin, tabbas yana son Fauza, yana ƙaunarta. Ya shirya karɓar koma wani irin yanayi ne akan mallakar Fauza, ba zai yi sakacin da zai rasa ta ba. To masu saurare, a nan za mu dakata.